Tirkirtik dum taka taka dum taka tirkirtik dum taka dum taka tirkirtik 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 dum dum takit takit tam takit tirkirtik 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 ta ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، a darasin da ya gabata muna cikin dai darasinmu na awwalul kalima, wasatul kalima, akhirul kalima, ma'ana yadda ake gane harafi ko rubuta shi a farkon kalma da tsakiyar kalma da kuma ƙarshen kalma. Mun tsaya akan harafi na shinun ko sinun da shinun. Mun ga yadda ake rubuta su a farkon kalma, bambancin sinun da shinun a farkon kalma, bambancin sinun da shinun a tsakiyar kalma, bambancin sin da shin a ƙarshen kalma. Don haka sai ainihin harafi na gaba bayan shinun shine harafin sadun. Sadun a farkon kalma ana rubuta shi haka a farkon kalma kenan. In ba mu manta ba, sadun ba shi da ɗigo. Sai a tsakiyar kalma ana rubuta shi haka. Sai kuma sadun a ƙarshen kalma ana rubuta shi a haka. Sai harafi na gaba, ‘yar uwar sadun shine dadun. Dadun a farkon kalma ana rubuta ta kamar sadun ne, bambancin su guda ɗaya ne, shine ɗigon da yake kanta guda ɗaya. Hakanan dadun a tsakiyar kalma tana kama da sadun, sai dai bambancin su shine ainihin ɗigon da yake kanta. Sai dadun a ƙarshen kalma, wannan shine dadun a ƙarshen kalma, wanda bambancin su shine ɗigon da yake kanta. Bayan harafin dadun sai harafi na gaba shine harafin ta'un. Ta'un a farkon kalma haka take. Ta'un a farkon kalma kenan. Sai a tsakiyar kalma ta'un. Sai kuma a ƙarshen kalma ta. Sai ‘yar uwar ta'un wato za'un. Za'un ita ma a farkon kalma tamkar ta'un ne, sai dai mene bambancin ɗigon ita ma da yake kanta. Sai a tsakiyar kalma ita ma irin ta'un ce, sai dai ainihin ɗigon da shi ma yake kanta. Sai ta'un a ƙarshen kalma, za'un, bambancinta da ta'un shine ɗigon da yake kanta. Bayan harafin za'un sai harafin ainun. A. Haka take a farkon kalima. A tsakiyar kalima kuma haka take. Sai a ƙarshen kalima A. Kada a je a yi haka a tsakiyar kalma ko a ƙarshen kalma haka. A farkon kalma ne ainun take a buɗe, a tsakiyar kalma a rufe take, a ƙarshen kalma ma a rufe take. Bayan ainun sai kuma harafin ghainun. Ghainun a farkon kalma bambancinta da ainun ita ma ɗigon nan nata ne da muka sani guda ɗaya. Haka a tsakiyar kalma irin ainun ce, bambancinsu shine ɗigonta da muka sani. Haka a ƙarshen kalma irin ainun ce, bambancin shine ɗigon nan nata da muka sani. Bayan harafin ghainun sai harafi na gaba wanda shine harafin fa'un. Fa. Haka harafin fa'un a farkon kalma ga yadda yake. A farkon kalma haka ake rubuta ta, sai ɗigonta guda ɗaya. Haka a tsakiyar kalma haka take, ita ma sai ɗigonta guda ɗaya. Don haka in an kula za a ga suna da bambanci da ghainun a tsakiyar kalma. Don haka kar ya riga haɗewa mutane. Mafi yawanci wani lokacin ainun ko ghainun za a gama a ciki tsakiyarsu yake, a cikin littattafai in an duba ko cikin ƙur'ani a cike tsakiyarsu yake. Wanda in an duba za a ga fa'un cikinta akwai me? Akwai ainihin fili a cikinta, a buɗe yake cikinta. Wannan shine bambancinsu. Haka fa'un ainihin a ƙarshen kalima gashi nan yanda yake, sai me? Sai ɗigonta guda ɗaya. Sai harafinmu na gaba shine harafin ƙafun. Shi ma kamar fa'un ainihin haka yake, bambancin su guda ɗaya ne, shine adadin ainihin ɗigungunan da yake kansu. Idan mun kula za mu ga ɗigon da yake kan fa'un ƙwaya ɗaya ne, ɗigon da yake kan ƙafun kuma guda biyu ne. Don haka a tsakiyar kalima ma haka suke, duk irinsu ɗaya ko mu ce kamar su ɗaya, bambancin su shine ainihin adadin ɗigungunan da suke kansu. Ɗigungunan da suke kan ƙafun biyu ne, na fa'un kuma ɗaya ne. Sai idan ƙafun ta zo a ƙarshen kalma nan take ɗan shan bamban da fa'un. Mun duba za mu ga ta ɗanyi kamar kofi, wanda fa'un kuma ba haka ba ne ba. Don haka sai kuma mawa bambanci na ɗigongunansu, wanda na ƙafun ɗigo biyu ne. Wannan ainihin mun duba za mu ga gaba ɗaya sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, ƙafun. Kowanne ga yanda yake kasancewa a farkon kalma, ga yanda yake kasancewa a tsakiyar kalma, ga yanda yake kasancewa a ƙarshen kalma. Da haka bayan ƙafun sai ainihin harafi na gaba wanda shine kafun.
Kafun in ta zo a farkon kalma ga yadda take kasancewa. Idan ta zo a tsakiyar kalma tana kasancewa a haka. Idan ta zo a ƙarshen kalma tana kasancewa a haka. Don haka daga kafun sai lamun. Lamun ma in ta zo a farkon kalma ga yadda take kasancewa. Idan ta zo a tsakiyar kalma ga yadda take kasancewa. Idan ta zo ma a ƙarshen kalma ga yadda take kasancewa. Duka waɗannan in mun kula dama mun san ba su da ɗigo. Sai mimun in ta zo ita ma a farkon kalma, sai mimun in ta zo a tsakiyar kalma, sai mimun in ta zo a ƙarshen kalma. Sai nunun in ta zo a farkon kalma za mu ga tana da ɗigo guda ɗaya a samanta, ba kamar ba'un ba, wacce ba'un ɗigonta guda ɗaya ne a ƙasa. Sai kuma in ta zo a tsakiyar kalma ita ma kamar ba'un, sai dai ɗigonta guda ɗaya ne ita ma a sama. Sai kuma inda take ɗaukan kamarta ta asali in ta zo a ƙarshen kalma, wanda still dai ɗigonta gashi nan guda ɗaya a sama. Sai harafi na gaba shine ha'un. Ha'un in ta zo a farkon kalma ga yadda take kasancewa. In ta zo a tsakiyar kalma ga yadda take kasancewa. Idan ta zo a ƙarshen kalma ga yadda za ta kasance ba tare da ɗigo a kanta ba. Wannan shine bambancin su da ta'un rufaffiya. Ita waccan akwai ɗigo a kanta, ita kuma babu ɗigo a kanta. Sai harafi na gaba shine wawun a farkon kalma, wawun a tsakiyar kalma, sai wawun a ƙarshen kalma. Wannan shi ma ba shi da wahala. Sai harafi na ƙarshe shine harafin ya'un. Ya'un in ya zo a tsakiyar kalma shi ma gashi nan shakalin nunun ko ta'un, sai dai shi ɗigongunansa biyu a ƙasa. Haka idan ya zo a tsakiyar kalma shi ma kamar ta'un ne, sai dai ɗigongunan biyu a ƙasa suke su na ya'un. Sai kuma in ya zo a ƙarshe ya'un, shi ma ɗigongunansa guda biyu a ƙasa. Waɗannan su ne ainihin hurufu alhija'iyya. Farko fi awwalil kalima, inda suke kasancewa a ainihin farkon kalima, da fi wasatil kalima, yanda suke kasancewa a tsakiyar kalima, sai fi akhiril kalima, yanda suke kasancewa a ainihin ƙarshen kalima. Kafun a yayin da ta kasance a farkon kalma ga yanda za mu ganta nan, wanda ya danganta da yanayin rubutu. A wani kalar rubutun ma ana iya ganinta ainihin kama haka. To dai duka ita ce. Wannan kuma sai mun zo nau'i nau'i na rubututtuka da yanda yanayin kowanne yake. Kamar wajen wannan za mu ga wajen rubutun Ƙur'ani da irin ta ake amfani. Shi ake kira khattun nasakh. Don haka ainihin kafin in ta zo a tsakiyar kalma shi ma ga yadda ake rubuta ta. Idan ta zo ita ma ka a ƙarshen kalma ga yadda ake rubuta ta.
Lamun ita ma idan ta zo a tsakiyar kalma au a farkon kalma, fi awwalil kalima. Ga allam fi wasatil kalima, sannan ga lam fi akhiril kalima, a ƙarshen kalma kenan. Sai harafi na gaba mim. Mimun fi awwalil kalima, a farkon kalma kenan. Almim fi wasatil kalima, a tsakiyar kalma kenan. Sai kuma mim fi akhiril kalima, mimun a ƙarshen kalma kenan. Sai nun, harafin nunun in ya kasance a farkon kalma kenan. Harafin nun in ya kasance a tsakiyar kalma, sai nun in ya kasance a ƙarshen kalma. Sai harafi na gaba shine harful ha. Ha'un yayin da ta kasance a farkon kalma ga yadda ake ganinta ko yadda ake rubuta ta. Haka in ta zo a tsakiyar kalma ga yadda take kasancewa. Haka idan ta zo a ƙarshen kalma ga yadda take kasancewa. Sai harafin wawun in ya zo a farkon kalma ga yadda yake kasancewa, gabansa za a samu harafi kenan. In ya zo a tsakiyar kalma bayansa da harafi, gabansa shi ma za a samu harafi, shi ma yana cikin harafan da ba a jone su na da shi da na gabansa. Sai in ya zo a ƙarshen kalma shi ma ga shi nan, ma'ana da wani harafi a bayansa, babu wani harafi a gabansa, sai harafi na ƙarshe ga shi nan ya'un a farkon kalma, a tsakiyar kalma, a ƙarshen kalma. Wannan shine ƙarshen darasinmu akan abin da ya shafi huruf insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tirkidtak dum tak tak dum tak tirkidtak dum tak tirkidtak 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 dum tak dum tak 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 tirkidtak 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 ta ta.